Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kwantar da Umar Bankaura a asibiti sakamakon matsananciyar rashin lafiya. Tsohon ɗan wasan kwaikwayon nan Alhaji Umar Yahaya Malumfashi, wanda aka fi sani da Bankaura, ko kuma sabon sunansa na yanzu wato Yakubu Kafi Gwamna, ya bayyana cewa yana neman addu'a daga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin rashin lafiya da Allah ya jarrabe shi da ita a wannan lokacin, wanda har an ba shi gado an kwantar da shi tsawon kwanaki a wani asibiti da ke Kano. Bankaura dai dattijo ne wanda ya daɗe sosai a harkar drama da fina-finai, domin Umar Bankaura ya fara harkar drama tun kafin ma a ƙirƙiri masana'antar Kannywood. Sai dai jama'a har sun fara mantawa da shi, sai yanzu ne da yake taka rawa a shirin Kwana 90 na tashar Arewa 24, inda yake taka rawa a matsayin Yakubu Kafi Gwamna. To Alhaji Umar Bankaura dai, ko kuma mu ce Yakubu Kafi Gwamna, ya fara wani rashin lafiya ne a gidansa da ke unguwar Hotoro Tsamiyar Boka, wanda daga bisani iyalansa suka ɗauke shi zuwa wani asibitin kuɗi mai suna Pinnacle Special Hospital da ke unguwar Hausawa a cikin birnin Kano, inda nan da nan ba tare da ɓata lokaci ba aka ba shi gado a asibitin aka kwantar da shi duba da irin halin da yake ciki. Wakilin mujallar fim ya ziyarci asibitin inda ya ce tabbas wannan bawan Allah yana cikin matsanancin rashin lafiya, wato yana cikin irin halin da Malam Bahaushe yake cewa magashiya. Duk da cewa Bankaura yana cikin wannan hali na rashin lafiya, amma ya ƙoƙarta yi wa wakilin mujallar fim magana inda ya ce, "Ka zo a lokacin da ba zan samu damar da zan iya doguwar magana da kai ba saboda yadda nake a yanzu, amma na gode da zuwanka wajena." Alhaji Umar Bankaura a yayin da yake kwance akan gadon asibiti ya ƙara da cewa, "Na samu lokaci mai tsawo ba ni da lafiya, domin tun a watan ƙaramar sallah nake cikin rashin lafiya, kuma dai ka ga yadda ka same ni, kuma ina fatan ku ci gaba da yi mana addu'a, Allah shi ya san yadda zai yi da bayinsa." Hakika duk wanda ya san Bankaura idan ya gan shi sai ya tausaya masa, saboda yana cikin yanayi na tsananin buƙatar taimako. Don haka daga nan tashar Kundin Shahara muna addu'ar Allah ya ba shi lafiya, Allah kuma ya sa kafara ne. Amin summa amin.